أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma muna tare da ku da ayoyi guda biyu, aya na 98 da 99 daga cikin wannan sura mai girma, Suratu Ali Imran. Wannan ayoyin, kamar yadda muka ji daga bakin Sheikh Abdulhamid, tana bayani ne akan dagewan Ahlul Kitabi, Yahudu da Nasara, da suka yi akan kafirci duk da hujjoji da aka shimfiɗa musu daban-daban na gaskiyan manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙarin tsare wato musulmai ci gaba a cikin musulunci, da ƙoƙarin da suke yi da hana wanda bai ma shiga musuluncin ba musulunta, ko kuma mu ce bi ibaratin ukhra, da ƙoƙarin hana ruwa gudu da suke yi a cikin musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce, kul, ka ce da su, ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitab, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke butulcewa ayoyin Allah, kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa, yana gani, ganin wanda ke halartar wurin. Qul ya ahlal kitab, ka ce da su, ya ku ahlal kitab, lima tasudduna an sabilillah, don me kuke tsare mutane ga barin hanyar Allah, kuke ƙoƙarin hana ruwa gudu a addinin Allah? Man amana, kuke hana wanda yayi imani ci gaba a cikin addininsa. Tabghunaha iwajan, kuna son ta ku ganta ga addinin nan karkatatta. Wa antum shuhada, alhalin kuma ku kun san cewa ku masu shaidan cewa shine addinin da yake yardajje daga wurin Allah. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai zamo mai rafkana daga barin abin da kuke aikatawa na kafirci da ƙaryatarwa ba, saboda haka zai muku sakayya a kai. Wannan ayan an rawaito cikin sababin saukan ayan, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya fidda hadisi an Zaid bin Aslama qal, daga Zaid dan Aslam ya ce, marra Shas ibn Qais al-Yahudi wa qana shay'an qad ghabir fi al-jahiliyyati عظيم الكفر شديد الضغن على المسلمين. Yace wani da ake kira Shas ɗan Qais ba Yahudi ya kasance tsoho ne wanda shekaru ya yi masa yawa, ana fil jahiliyati, wanda an san shi da girman shi a jahiliya, mai tsananin kafirci ne, mai tsananin wato ƙiyayya ne ga musulmai, mai tsananin hassada ne ga musulmai. Shi ya wuce ala nafarin min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-Aus wal Khazraj, ya shige a wurin da wasu jama'a suka tattaru na ƙabilan Aus da ƙabilan Khazraj suna hira.
Fi majalisin lahum yatahaddathuna fi, suna hira a wannan majalisi, suna fira, suna dariya. Shi wannan tsohon da ya wuce, abin da ya gani, fa ghadahu ma ra'a, shi abin da ya gani ya ɓata mishi rai, ya sa masa haushi, ya sa masa takaici, ya yi takaicin abin da ya gani min jama'atihim, da irin taron da suka yi, wa ulfatihim, da sabon da ke tsakaninsu, wa salaha zati bainihim fil Islam, da gyaran tsakaninsu a musulunci. Ba'da alladhi kana bainahum fil jahiliyyati min al adawa, bayan abin da ya kasance a tsakanin kabila biyun nan Aus da Khazraj na kiyayya da yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace a tsakaninsu. Da ya ga yau sun daidaita, sun shirya, suna zaune suna hira, sai wannan abin ya ba shi haushi. Sai ya ce, qad ijtama mala'u bani qailata bi hadhihi albilad. Jama'an Bani Qaila, yana nufi da su Aus da Khazraj, wannan kabila biyu sun sake haɗewa. La wallah, a'a, na rantse da Allah, malana ma'ahum idza ijtama'u biha min qarar, ba mu da matabbaci a Madina idan su waɗannan sun haɗe. Ana su dama shi Yahudawa dama su aka san su da wannan salo na mulkan mutane da ake cewa farriq tasud, divide and rule. Ya ce in dai sun haɗe kansu, to mu ba mu da mazauna a garin nan, saboda haka dole mu san yadda za mu yi mu raba su. Sai yayyaya. Fa'amara shabban min al-yahudi kana ma'ahu, shi umarci wani saurayi ba yahude da ya kasance tare da shi. Faqala, sai ya ce masa, i'mid ilaihim fajlis ma'ahum, je ka zauna tare da su. Thumma dhakkirhum yawma Bu'ath, ka tuna musu ran da aka yi yaƙin Bu'ath tsakanin su kabila biyun nan, Aus da Khazraj. Ka tuna musu abin da ya kasance tsakanin su. In ya so kai musu waƙe-waƙen ma, ka tuna musu waƙe-waƙen da suka yi na zambo da zage-zagen juna da jifan juna, ka tuna musu wannan. Malam ya ce, mai ruwa ya ce, wa kana yawma Bu'ath yawman iqtatalat fihi al-Aus wal Khazraj. Wannan rana rana ne da aka taɓa yaƙi tsakanin Aus da Khazraj. Wa kana dhafaru fihi lil Aus ala al Khazraj. Wannan yaƙin wayanda suka ci galaba ko suka ci nasara su ne kabilan Aus. Fa fa'al, shi wannan samarin sai je zauna a cikin taron Aus da Khazrajin nan, sai je abin da ubangidansa ya sa shi. Fatakallama alqawmu inda zalik, da ya haka nan ya tuna ya tada musu shedan, nan da nan sai suka fara maganganu, suna jifan juna da maganganu, suka fara zage-zage. Fatanaza'u, sai suka rinka jayayya, suka yi ta alfahari, wannan su ce kabilan mu tafi, wannan su ce kabilan mu tafi. Hatta tawathaba rajulani min alhayyain, har mutum biyu daga ciki kabilan nan ɗaya, kabilan nan ɗaya, suka wato zaburo, suka yunkuro za a yi rigima. Su wayannan su biyu da suka tashi su ne Aus ibn Qaidi da wato aka ce ɗayan Bani Haritha ne min al-Aus, da kuma Jabir ibn Sakhar, shi kuma wani ruwaya aka ce Jabbar ibn Sakhar, shi ma ɗaya ne daga cikin Bani Salama, daga cikin ƙabilan Khazraj. Fataqawala, suka rinka zantuttuka suna jifan juna da magana. Wa qala ahaduhuma li sahibihi, shi ɗayan su ya ce ma ɗayan, in shi'ta radattuha jaza'an, in kana so in sake mai da yaƙin, a sake komawa a fafata. Wa ghadiba al-fariqani jami'an, kabilan Aus da kabilan Khazraj kowa ya hushi. Wa qala, suka ce, irji'a ila silah, silah, suka ce a koma ɗauko makamai, a koma ɗauko makamai. Maw'idukum adh-dhahira, lokacin da za a gamu da ku shine adh-dhahira, wato wajen Madina. Ana kiran irin wannan wurin Alharra. Alharra a Madina, in ka fita wajen Madina zaka je ka ga unguwanni ne, ko unguwa ce mai duwatsu, baƙaƙen duwatsu haka, kamar dutsen da ya ƙone, manya-manyan duwatsu, nan suke irin wa'annan rigingimu. Suka ce mu haɗu a Harra. Shikenan, fa kharaju ilaiha, suka fita zuwa Harra din. Fandammat al-Aus wal Khazraj ba'daha ila ba'd, suka yi aran gama da juna. Ala da'awahum allati kanu alaiha fil jahiliya, akan irin korafe korafe ko da'awan da suke yi da ainihin alfahari da suke yi akan juna a jahiliya.
Fa balagha dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi labarin haka ya iso ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa kharaja ilaihim, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa gare su inda suka je suka haɗu ɗin nan, fi man ma'ahu min al-muhajirin, ya fita tare da waɗanda suka raka shi na muhajirai, ya je ya same su, hatta ja'ahum, har ya je musu. Fa qala, sai ya ce, ya ma'ashar al-muslimin, ya ku taron musulmai, atad'una al-jahiliyyata wa ana bayna adhhurikum, kuna kiran jahiliya alhalin ni ina tsakaninku, ba'da an akramakum Allah bil Islam, bayan gashi nan Allah ya karrama ku, ya daraja ku da musulunci, wa qata ankum amra al-jahiliyya, ya yanke muku lamarin jahiliya, wa allafa baina qulubikum, bayan Allah ya hada zukatanku, ya sa soyayya a ciki, fatarji'una ila ma kuntum alaihi kuffara, kuna son ku koma kafirai, ku bar abin da kuka kasance a kai na addinin Allah. Allah, Allah, ina gama ku da Allah, na gama ku da Allah. Fa'arafa alqawm annaha nazghatun min ash-shaytan. Mai riwaya ya ce nan she wayannan kabilu biyun suka gano cewa wani harbi ne, wani makirci ne daga shedan. Wa kaidun min aduwwihim, suka kuma fahimci makircin makiyinsu shedan ne. Fa alqaw silah min aydihim wa bakaw, kowa she yadda makaminsa suka rinka kuka. Wa anaqa ba'dhum ba'dan, suka rinka runguman juna. Thumma sarafu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sami'ina muti'in, sannan sai suka juya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna masu ji da bi. Subhanallah, ni wallahi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suna da ban mamaki. Da jin aya ko hadisi magana ya ƙare, nan take zaka ga sun miƙa wuya. Ba da jimawa ba, na jin karatun jiya kenan ko shekaran jiya muke bayanin inda Allah ya kira su, yake cewa ya saukar da aya cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku samun aljanna she kun ciyar daga abin da kuka fi so. Nan take Abu Talha ya kawo gonan shi, ya ce abin da na fi mallaka na fi so kenan, na bayar saboda na bayar fi sabilillah. Sai na Umar ya kawo nashi, Abdullahi dan Umar ya kawo nashi, haka suka rinka kawo. Duk wanda ke da abu komin kankantansa kawowa yake, ce ni ma ga ashi nan, arju birraha, ina neman ladanta, ina son aljanna. Ina tuna lokacin da aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ayan nan ta sauka tana kiran cewa mata su yi hijabi. Mai ruwaya ya ce da jin wannan ayan, dama a cikin maza ayan ta sauka, kowa ya je karanta ma matarsa, sai kaga ana rinka daga mai yaga labule, mai yaga zanin gado, mai yaga duk abin da aka samu kawai aka yi ta ɗauka ana lullubi da shi, saboda tsananin jin maganan Allah da kamanta maganan Allah. Yanzu ga mutanen nan da zuwa da manzala sallallahu alaihi wasallam yayi, ɗan kalmomin nan da ya faɗa bai fi na minti 2 ba, duk abin da suka yi, duk rigingimun da suka sa gaba, duk wato hushin da suka yi, kowa ya zubar, an kama juna, an rungumi juna, an ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an masa biyayya, kuma an kama hanya za a koma shiga cikin garin Madina. Wannan waɗannan irin mutane ne. Radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. Allah ya ce fa anzalallahu azza wa jal, shi Allah ya saukar da aya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce ya ku inda kuka yi imani, ana nufi da su al-Aus wal Khazraj, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka bi wasu cikin waɗanda aka ba littafi, ana nufi da su shi wannan Shas da abokinsa da ya tura musu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su maishe ku kafirai bayan imaninku. Qala Jabir bin Abdullah, Jabir dan Abdullahi yana cikin wanda abin nan ya kasance tare da shi yana wurin, ya ce ma kana tali'un akraha ilaina min Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fa auma ilaina bi yadihi, ya ce ba mu ki zuwan wani mai zuwa mana a lokacin da muka yi niyan wannan rigima, muka haɗu wannan filin, ba mu ƙi bullowan kowa ba kamar bullowan manzala sallallahu alaihi wasallam, mun ƙi bullowan shi, zuwan shi a wannan wurin. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni da hannu, ya ce fa kafafna, shi muka kame, kowa ya dakata. Wa aslaha Allah ta'ala ma bainana, Allah ya gyara abin da ke tsakaninmu.
Fama kana shakhsun ahabbu ilaina min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace daga nan kuma muka ga ba mu son ganin kuma kowa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fama ra'aytu yawman aqbah, ya ce ban taɓa ganin rana mafi muni, wala auhash, wala ma mafi bukintar rana, awwalan, wanda da safin, wato farkon wannan rana ya zama mafi muni da bukinta, ƙarshen sa kuma ya zama ahsan min dhalika al-yawm, ya zama mafi kyawu kamar wannan ranan ba. To shine bayan Allah madaukakin sarki ya bayyana, ya zo da dalilai da ke bayyana annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya shimfiɗa ma Ahlul kitabi dalilai daban-daban daban da kuma bijire wanda suke yi ga haka. Allah ya ɓata shubuhohinsu da rikice-rikicensu da abin da suke riyawa duka cewa ba haka ba ne. Sun ce su ne suka fi dacewa da Annabi Ibrahim. Allah ya ce a'a, wanda ya fi dacewa da Annabi Ibrahim shine waɗanda suka bi shi da kuma wannan annabin da wanda suka yi imani tare da shi. Sun ce ba Yahude ne, wasu suka ce ɗan Kirista ne. Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Suka ce me yasa kake haramta, kake cin naman raƙumi, kuma kai kana nufin, kana nuna cewa kai kana bin addinanmu, kuma mu a cikin attauranmu babu cin naman raƙumi? Annabi sallallahu Allah ya ce ka ce musu fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, ku kawo attaura a karanta, ku nuna min inda aka haramta muku cin naman raƙumi da kuka ce an haramta ma Annabi Yaqub. Ku dai aka haramta wa saboda zaluncin ku da sabon ku. Jiya mun kan bayyana cikin karatu cewa haramcin wannan naman raƙumin, shi Annabi Yaqub shi ya haramta wa kansa kafin ma zuwa Annabi Musa. Bayan zuwa Annabi Musa kuma aka haramta musu cin naman raƙumi saboda laifuffukansu, mana jan kunni kenan. To shine bayan wayannan dalilan duka da Allah ya bayyana musu, kuma sun gano ƙarara cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi da addinin gaskiya, amma duk da haka sun ki imani, ba don komai ba saboda hassada da son girma da son da a ce su a cikinsu, lalle lalle annabin ya fito a cikinsu. Shine Allah ta'ala ya ce ka ce musu ya Muhammad, ya ku ahlal kitab. A cikin wannan kiran ya ahlal kitabi ba yabo ba ne. Ya ahlal kitab da ake kiran sunan ba yaba musu ake yi ba, zargi ne. Kamar ana nuna musu cewa ku Ahlul kitabi da ya kamata ku zamo mafi mafi biyayyan mutane ga Allah, waɗanda suka fi kowa biyayya ga Allah, suka fi sauraron maganan Allah, kun san yadda tsarin maganan Allah yake, don kuna da irin littafi da ya zo daga sama, da Ƙur'ani ya zo muku, kun ga cewa ga irin salon abin da yake ya zo muku da shi, irin abin da kuke tare da shi ne. Maimakon a ce kun rungumi Ƙur'anin, kun taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun yi imani, kun tanye shi da'awa, she kuka zama ku ne waɗanda kuka fi shi, ko wato kuka fi kowa nuna masa ƙiyayya, kuka fi ƙinsa, kuka fi ƙoƙarin ɓata addinin Allah, har da ƙirƙiran ƙarya kuna danganta ma Allah. Sai ce ya ahlal kitab, haba ku ahlal kitab, kamar ka ce kai ɗan malam, haba ɗan malam, maimakon ko a ce haba malam, da ya kamata a ce malam ko ɗan malam halinsa ne yayi kyau, to amma in ba a samu haka ba ya ce haba malam. In ka ji an ce haba malam, haba kai malam ne fa, mana kai abin da ba daidai ba kenan. To shine irin wannan ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitab, kamata ya ce halinku ya fi na kowa kyau, kamata ya ce kun fi kowa imani, amma lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Kullum kuna sabunta kafircin. Takfurun, kuna sabunta kafircin, kullum kun kawo sabon salo na kafirci. Wa ma sababu zalik, me ya kawo muku haka? Menene dalilin ku kuma na matsayin ku da kuka tsaya cewa lalle lalle kun ki addinin musulunci, ba za ku karɓa ba? Me yasa kuke juya kanku, kuke rabuwa da hanyar da mu'minai suka bi? Me yasa kuke barin hanyar imani wanda yake yana ainihin ɗaga hankalin mutum da tunaninsa, yana kuma ɗaga wato darajansa? Me yasa kuka ki imani, imanin nan da ke tsarkake zukata, yana ɗaga kuma matsayin mutum da ayyukan ƙwarai daga nan tun nan duniya har ƙiyama? Lalle ku wannan mawkifi, wannan matsaya da kuka tsaya na taurin kai wanda ke tsaye kuka gina shi akan hassada da neman ɗaukaka da girman kai da saka Rikici, wato munanan rikici cikin wannan addinin, ba komai kuke buƙata ba, sai dai ku karkatar da mutane daga barin hanyar gaskiya. Bukatan ku ne ku karkatar da mutane daga barin hanyar gaskiya, ku karkatar daga barin wato miƙewa akan hanya ta shari'a. Alhalin kun sani cewa, cikakken sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake yi cikin annabtansa, kuma an riga da an ba ku bisharan zuwansa tun kafin ma ya zo a cikin littafin, kuma kun fi sani wato sanin shi ma kan 'ya'yanku. Me yasa kuka canza, kuke Musa, kuke kuma canza wato sifofin Allah, kuke ma Allah karya, tare da kasancewa Allah bai rafkana daga barin ayyukanku da makirce-makircenku ba? Saboda haka zai muku sakayya a kai. Shi yasa ayan farko Allah ya ce, "Wallahu shahidun ala ma ta'malun." Ai aikin nan da kuke aikatawa, wanda kuke ciki, shine kafirci wanda yake zahirin kafirci, abu ne da yake ana gani. Haka kuma Allah ya maimaita, "Ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi." Malam ya ce littaubihi, saboda zargi, bi lutfin walin, ta hanya mai wato ta hanyar sassautan murya ake kuma zargin nasu. Wato wannan kaman yabo kenan, zargi ne mai kama da yabo. Wali hamlihim ala al-indimam li da'wati al-islam, saboda kuma kai hari da suke yi gabarin wato runguman addinin musulunci wanda ya dace da asalin addininsu da littafinsu ingantacce. Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun." Allah ba mai rafkana ba ne daga barin abin da kuke aikatawa na toshe mutane ga barin hanyar Allah da hanyar wato dabaru da makirce-makirce. Allah ya ce, don me kuke toshe mutane ga barin hanyar Allah? Toshe mutane ga barin hanyar Allah, as-saddu an sabilillah, maudu'i ne muhimmi jiddan, yana da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske a addinin musulunci. Za mu ga cewa saddu an sabilillah kawai ya maimaitu wuri da yawa, sama da wuri 40 a cikin Alkur'ani Allah. Wuri 38 kawai Allah na maganan saddu an sabilillah ta hanyar mutum ya hana kanshi kuma yana ƙoƙarin ya hana wani yin addini. Allah ya yi bayanin shi daban-daban, kuma ya nuna ababen da ke sa, ke janyo ma masu irin wannan aikin abin da suke yi. Na farko, a cikin bayanan da Allah ya nuna mana, ya sauka mana cikin Kur'ani na abin da ke sa mutane ƙoƙarin toshe hanyar Allah, na farko shine kuma babban kafirci. Kafirci da riƙo da aƙidu na ƙarya, aƙidun da ba su da tushe, ba su da kuma matsaya, ba su da hujjoji a kai. Allah ta'ala ya ba da labarin Malikatu Saba, sarauniyar nan na garin Saba, Bilkis, yake cewa wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Abin da ya hana ta, yake hana mata bin Allah, ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ta kasance tana bauta na gunki, na gumaka, shine abin da ya ainihin toshe ta gabarin shiga hanyar Allah. Allah ya ce innaha kanat min qaumin kafirin, ita ta kasance daga mutane waɗanda suke kafirai. Saboda haka kaman kafircin ya lulluɓe ta, ya mata wanka, ya gaurayu da jininta, zahirinta da batsininta duka kafirci ne. Saboda haka ba ta imani. Shi yasa tun farko bata musulunta ba, amma daga baya ta musulunta da ta ga mu'ujizozi a hannun Annabi Sulaiman. Amma farko sanadiyar rashin bautan Allah da take ci, samun kanta cikin kafirai da kuma bautan gunki da take yi. Sa'annan Allah ta'ala ya bayyana mana cewa Fir'auna shi ma mummunan aikin shi da mugun aƙidan shi kan kafirci shi ya hana shi masa imani. Allah ta'ala yana cewa wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda 'anis sabil. Shi ma dalilin rashin musuluntansa kenan. Daga cikin aƙidun banza da ke hana mutane imani, Allah ta'ala yana cewa in antum illa basharun mithluna Yana ba da labarin al'ummomin da aka aiko musu manzo, me suke ce mai? Suna ce ma manzo, in antum, ku wa'annan manzannan ba komai ba ne, a bakin komai kuke ba, ku mutane ne kaman mu. Shi ba kafirai kenan dama, ko yaushe suna tuhuman manzon da aka aiko musu da cewa mutum ne. To ku mutane ne, dan me ba za a aiko muku mutum ba? Suna cewa ai ku ba komai ba ne, mutane ne irin mu irin ku, yadda muke cin abinci, muke zuwa kasuwanni, muke nema, haka kuma kuke fita, so ba mu da ba wani bambanci tsakanin mu da ku. Turiduna an tasudduna, kawai so kuke yi ku hana mu amma kana ya abudu aba'una, gabarin abin da ubanninmu suka kasance suna bauta, al'adunmu da bautanmu kuke son ku annabawan nan da manzannan nan kuke son mu bari mu be ku. Wannan maganan Samudawa sun gaya ma Annabi Salihu irin shi, suke ce masa ya Salihu, qalu ya Salihu, suka ce ya Salih, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, kafin ka fara muna da'awan nan da kiraye kirayen nan, ka kasance wani mutum ne da muke wato zaton alheri tare da kai, muna ganin zaka zama wani babba, zaka samu makami ma a cikin mu, ko sarauta ko wani abu, saboda halayyanka da muka gani kyawawa. Amma ka kullo mana ta wannan hanyar, atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, so kake ka hana mu ko hana mu kake yi mu bar bautan abin da ubanninmu da kakanninmu suka kasance suna bauta. Haka kuma mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Madiyan, su ma sun gaya wa Annabi Shu'aib irin wannan, suka ce masa qalu ya Shu'aib, ya kai Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an natruka ma kana ya'budu aba'una, yanzu sallanka ita ta sa ka ka zo ka hana mu bautan abin da ubanninmu da kakanninmu ke bauta, abin da muka gada na wurin bauta. An rawaito hadisi daga Ibn Abbas lokacin da Herakla yake ma Abu Sufyan tambayoyi game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Herakla ya tambaye shi, fa ma za ya amurkum bih, me wannan annabin ko wannan mutumin, abin da suka faɗa a lokacin, yake umartan ku? Qal, shi Abu Sufyan ya ce, ya amuruna an na'budu Allah wahda, yana umartan mu da cewa mu bauta ma Allah shi kadai, la sharik, la nushrik bihi shay'an, kama tara Allah da wani abu cikin bauta. Wa yanhana amma kana ya'budu aba'una, yana hanin mu ga barin bautan abin da ubannin mu ke bauta. To kaga wayannan duka da ayoyin da muka karanta, madmunin shi duka shine abin da ke sama arna rashin musulunta shine samun kansu cikin abin bauta da suka gada kakanni da kakanni. Idan ubanninku da kakanninku suna kan gaskiya da alkhairi, idan kuka kama kuka rungumi ba komai ba ne. Amma idan ubanni da kakanni suna kan bata ko suna kan wani kuskure, to bai kamata a ce kun bi su a cikin wannan kuskuren ba, she ku dawo ku ku gyara, saboda 'yan bayan ku kuma su karɓi gyara. Wannan shine daidai. Na biyu, akwai kamantawan shaidan da ke kamanta ma mutane, ya zayyana musu, ya ƙawata musu miyagun ayyuka a matsayin ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala yana ba da labarin kuma yana ainihin tsoratar da bayinsa daga barin shaidan, yana cewa wala yasuddannakum shaitan, kada ku bari shaidan ya toshe ku, ya hana muku, ya tsare muku bin Allah. Ku sani fa lalle shi wannan shaidan maƙiyi ne gare ku mai bayyana ƙiyayyansa. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa kamar da zo cikin Surat Zukhruf, duk wanda ya ƙi ya kawar da kanshi daga barin ambaton Allah, daga barin bin Allah, Allah ya ce mun ainihin haɗa shi da shaidan, shaidanin da zai taimaka masa akan wato miyagun ayyuka, don ya zo lahira ya zo ya tarar da azaba. Yana cewa wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya ainihin kau da kai daga barin ambaton Allah, nuqayyid lahu shaytan, za mu raba masa shaidan, za mu haɗa shi da shaidan ya zama masa ƙarini, abokin tafiyarsa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, ya ce su shaidanun nan suna toshe su, suna tsare su daga barin bin hanyar Allah, suna zayyana musu miyagun ayyuka. Saboda haka yahsabuna annahum muhtadun, har suna ganin cewa su ne shiryayyu. Daga cikin abin da ke sa toshewa Gabarin bin hanyar Allah akwai munafurci da bayyana imani saboda tsare maslahansu. Munafukai suna bayyana imani ne saboda bayyana maslahansu, saboda ka a yaƙe su ko ka a sa su cikin jerin kafirai, a ce su biya jizya ko a yaƙe su ko wani abu haka. Allah ta'ala ya ba da labarin su, yana cewa: "Wa idza qila lahum ta'alu", idan aka ce wa munafukai, "Ku zo, ila ma anzalallahu ila rasul", zuwa ga abin da Allah ya saukar, kuma ku zo zuwa ga manzo. Allah ta'ala ya ce: "Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa." Zaka ga munafukai suna kau da kai daga barinka, wato kau da kai kuwa mai kai matuƙa. Sa'annan shawace-shawacen kwaɗayin abinci da abin sha shi ma yana sa mutane su ma su ƙi bin hanyar Allah. Allah ta'ala yana ba da labari, yana cewa: "Ishtarau bi ayatin lahi thamanan qalila." Sun ainihin canza ayoyin Allah, sun yi musayar ayoyin Allah da abin duniya tamani kaɗan. Fasaddu an sabilihi, saboda haka shi suka toshe mutane ga barin shiga hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lalle su abin da suka kasance suna aikatawa ya munana. Daga cikin wannan abin da ke sa su toshe mutane daga barin hanyar Allah akwai karahiyatul maut wa tashabbuth bil hayatid dunya, kin mutuwa da cuɗanya da rayuwar duniya da son su daɗe a duniya. Allah ta'ala yana cewa: "Alladhina yastahibbuna al hayatad dunya", wa'anda suka zaɓi rayuwar duniya suke matukan sunta, anil akhirah, gabarin lahira, wa yasudduna an sabilillah, suna tsare mutane gabarin hanyar Allah, addinin Allah, wa yabghunaha iwajan, suna son addinin Allah ta karkace, ka ta miƙe, ka ta ci nasara. Akwai ababa da ake gani na wurin waɗanda suke wato wannan harka ta asaddu an sabilillah. Na farko, ƙoƙari suke yi ta hanyar sa ma mutane shakku game da annabci. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin su kamar da ya zo a kan harshen Annabi Shu'aib, yake cewa: "Wala taqudu bi kulli siratin", kada ku zauna ta kowane hanya, "tu'iduna wa tasudduna an sabilillah", kuna wa mutane narko, kuna tsorata mutane, kuna hana mutane shiga hanyar Allah. Domin mutane Annabi Shu'aib su da suka yi da shi suka kasa, sai su je su zauna hanyar da za a bi a je a gan shi, a yi imani, a yi karatu, a fahimci addini. Suna zaune kan wayannan hanyoyin da zai ke kaiwa zuwa gare shi duka, wayanda za su je suna musu, suna tsoratar da su, kuma suna ƙoƙarin hana su bin Annabi Shu'aib. Shine yake ce musu: "Me yasa kuke irin wannan aikin? Kun je ku zauna hanyoyi, kuna ƙoƙarin hana mutane gabarin zuwa karɓan addini." Sa'annan sukan bi hanyoyi na wato izgilanci ga masu imani mu'minai. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin munafukai cikin Suratul Tauba da cewa su ne wa'anda alladhina yalmizuna almutawwi'in, wa'anda ke zunɗe ga masu sadakan nafila. Yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, suke wa mu'minai masu sadaka zunɗe. Idan wani ya zo ya ba da abu mai yawa, su ce mai riya ne. Wanda ya kawo kaɗan, su ce mai Allah zai yi da wannan kaɗan? Sa'annan su ɗin ba su bayar ba. Wannan ayan aka ce lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a kawo wato gudunmuwa, za a je yaƙi. Wannan sai ya je kowa wanda bai kowa ba su, wato kowa abin da yake da shi yake kawowa. Allah ya ce: "Walladina la yajiduna illa juhdahum", har waɗanda ba su da komai sai dai dakon da suka je suka yi, suka samo abu kaɗan suka kawo. Allah ya ce: "Fa yaskharuna minhum", sai kaga munafukai na musu izgilanci. Me Allah zai yi da wannan kuma? Wanda ya kawo ɗan kwanon dabino fi sabilillah, su ce me Allah zai yi da wannan? Wanda ya kawo da yawa, su ce ai wannan mai riya ne. Sha'anin munafukai kenan. Idan kai wannan sun yi magana, idan kai wancan sun yi magana. Amma abin da nake son mu gane cewa munafurcin nan bai tsaya wancan zamanin kawai ba, har yanzu akwai munafurci a cikin wasu da suke ikirarin cewa su musulmai ne. Su ne wanda ko me aka yi ba daidai ba ne, ba su neman alheri, ba su neman abin da malamai ke faɗi daidai mai kyau su yi aiki da shi. Shi dai malam wani ya ce kaza, in aka yi wa'azi Wa'azi kuma dole ya shafi kowa. Wani lokacin kai mai faɗan ma ya shafe ka, kafin magana ma ya fita bakinka kai ya fara shafa. Da ka yi magana sai su ce maganan nan wannan yana nufi malam da malam wani yake, maganan nan da sarki wani yake, maganan nan da wani yake, maganan nan da wani yake. Magana dai ake yi, Allah yake magana shi, kuma magana Allah ya shafi kowa. Saboda haka idan malami ya yi magana ya shafe ka, gyara kake yi. Sa'annan ku munafukai kuma ku daina ɗaukan irin wayannan, wannan munafurci ne, bai kai ku ga komai shi kasaran aikin ku. Malamin nan bai iya wa'azi ba, malamin nan shi ya fi iyawa. Sannan shi wanda zai ce wan bai iya, wannan bai iya iya, shi jahili ne, bai iya, bai da mizanin aika ko auna wanda ya iya da wanda bai iya ba, bai da wannan ma'auni sam, bai san komai ba. To wannan halin munafukai ne. Wani bai iya ba, wani ya iya, wani kaza, wani kaza. Kullum munafiki ƙoƙari yake yi yana tsakuro inda yake akwai illa, ko ƙoƙari yake yi ya illanta mutane, ba don komai ba saboda hana addini gudu. Akwai munafukan da ba su son su ga cewa malamai masu da'awa kansu ya haɗu. Wannan munafukai ne. Duk wanda zai kawo maka maganan wani malami ya ce malam wani ya yi da kai, ka gane cewa munafuki ne. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Allah ya ce zaka kana gane su munafukai da maganan da yake lauyayyen magana, wato maganan da yake lauyayyen magana, karkataccen magana. Zai zo maka da fuskan shi masoyinka ne, shi alheri yake so, shi ne mai ƙaunanka, shi ne mai sauraronka. Yau munafukai sun kasa malamai gida-gida, kowa na da malamin shi. In ba malamin nan ba shi bai jin kowane irin aya zai fito bakin wani malami, shi bai damu da shi ba, ba zai saurare shi ba. Wannan halin munafukai ne. Qur'ani Qur'ani ne, gaskiya gaskiya ce, ana karɓanta ko a bakin arne, ko a bakin arne in ya faɗi gaskiya ana karɓanta. Malikatu Saba, ita wannan Bilqis, ta yi wata magana da Allah ya gaskata ta duk da cewa kafira ce a lokacin. Da ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Ta ce sarakuna idan suka zo da yaƙi, suka shiga wata alƙarya, suka shiga yaƙi, suka ci, wato suka ci yaƙi, suka samu nasara, suna mai da masu shugabanci a wannan garin, a wannan birnin, suna mai da su bayi, suna mai da su kaskantattu. Allah ya gaskata ta, ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka ko ake yake tabbata, haka sarakunan ke yi. Saboda haka Allah ya gaskata kafira, ko kafiri yayi magana inda gaskiya ne, malam ji ka bi, ba kafirin ka bi ba, wa inna ma gaskiyan ka bi. Saboda haka ƙoƙarin hana musulunci gudu ta hanyar sa gaba da kiyayya tsakanin malamai, tsakanin musulmai, tsakanin ga dai wannan kisan da kuka ji na shi wannan Bayahudan Shas, kawai dan ya ga musulmai sun haɗe kansu ya haɗu, ya ce kai ba za mu zauna lafiya ba idan wa'annan suka haɗu. Shi ya aika musu ɗan yaron shi Bayahudi, ya je shaida ya tada hankali, ya sa rikici a tsakaninsu. Wannan halin makiya addini ne. Kai da kake ikirarin addini, kai musulmi ne, malami ko a Kumashi yake, ko a Accra yake, ko a Tamale yake, ko ina yake a faɗin duniya, matukan yana kira zuwa ga hanyar Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi malaminka ne, masoyinka ne, ka so shi, ka taimaka masa, ka yaɗa da'awansa. Amma ka riƙe wani sai shi in ya faɗa rami ku faɗa tare. Kai a kama wani ma ba a nuna masa hanyar gaskiya, idan zai bi abin da ya dace shi su ce kakai malam, kakai kaza, malam kafi kaza. La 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 la, wannan ba musulunci ba ne, ba shi ne musulunci ba. Idan za ku saura da irin wannan tabi'a, za ku je lahira ku je ku samu kanku cikin mabiya Ubayy bin Salul da Yahudawan Madina, suke da irin wannan harka. Amma musulmai abin da aka san mu da shi shine haɗin kai da taimakon juna da ƙaunan juna da karɓan gaskiya ta kowane hanya. Daga cikin abin da ke sa ainihin wannan hali na toshe mutane gabarin ko kuma salon da suke bi na hana ruwa gudu a addini, Akwai ta hanyar hana yin addinin, imma a hana ka shiga masallaci ko a hana wani liman. Wannan irin 'yan kwamitin nan kenan na masallatayya. Kwamitin masallatayya, ku yi hattara. Za ka ga masallatai da yawa wai an kafa kwamitin masallaci. Me ake buƙata ga kwamitin masallaci? Ana son su kula da harkan shiga da fice na kuɗi, da yadda ake kashe kuɗin masallaci, da harkan gyaran masallaci, da biyan kuɗin wuta, da harkan ruwa, da shimfiɗa, da gyaran masallaci, da ƙawata masallaci. Za ka ga kwamitin nan ba su tsayawa inda aka ajiye su. Za ka kwamiti na ƙoƙarin su tsallaka. Eh, liman, me yasa kai? Har wasu kwamitin fa suke ƙoƙarin wasu ajiye ma liman irin maudu'in da ya kamata ya rinka wa'azi da shi a cikin wannan masallacin. Wannan haka aka ce muku ake yi addini kenan? Duk kwamitin da ke wannan, wallahi yana faɗa da addinin Allah ne. Zaka ga kwamiti kwamiti suke da haƙƙin wai naɗa liman da sauke liman. Idan liman ya yi wa'azi ko ya yi hutuban da bai musu daɗi ba, to kwamitin nan wasu daga cikinsu sun shiga ciki yadda za su yi su ɓata limamin shi an sauke liman. Musulunci kenan? Kwamiti bai da haƙƙin naɗa liman, bai da haƙƙin sauke liman. Kwamiti bai da wannan haƙƙin, bai da wannan hurumin. Wannan ƙetar iyaka ne, kuma hanya ƙoƙari kuke yi ku hana addinin Allah ci gaba. Duk abin da liman ya ga ya dace maudu'i ne ya wayar ma mutane kansu a ciki, ku ƙyale shi, ku mara masa baya, ku yaɗa ma wannan ilimin ya je ko ina a faɗin duniya, saboda gyara ake so. Amma za ka ga kwamiti idan ya dace cikin ɗan kwamitin akwai ɗan caca, in liman ya yi maganar caca, eh to da wani yake, ya kamata a san yadda za a dakatar da shi. In liman ya yi maganar mashaya, in ya dace akwai mashayi ciki, ya kamata a san yadda za a dakatar da shi. In liman ya yi maganar masu yankan loto ko mazinata, za ka ga dole kwamiti su shiga ciki a san yadda za a yi a kashe limamin, ko wato a kashe mai da'awa, ko a raba shi da masallaci. Wannan shine addini? Wannan ba addini. Ma'ana ma'anan abin da kwamiti ke yin nan, liman ya bar kira zuwa ga Allah, ya yi kira zuwa ga ku abin da kuke so, abin da zai ƙara muku girma ko? To ku yi hattara, ku yi hattara. Kwamiti, ka tsaya inda aka ajiye ka. Idan kuma an ga kwamitin suna ƙoƙarin su hana irin waɗannan ababen, a hana liman wani wa'azi ko a hana mishi magana cikin wani maudu'i, to wannan kwamitin kamata ya rusa su, ba su da amfani sam, ba su da amfani. Hanyar hana addinin Allah ko yin wani wa'azi ko yin wani maudu'i ko hana shiga masallaci ko hana yadda za a addini ya ci gaba, su duk wanda ke ƙoƙarin hanawa, sawa'un kwamiti ne ko ba kwamiti ba ne. Wani lokaci za ka ga wasu manya a unguwa, eh, mu ne manyan unguwan nan, abin da muka faɗa a cikin masallaci. Masallaci baka da magana ciki, ya kai babba, baka da magana ciki. Masallaci ɗakin Allah ne. Kai babban unguwa, idan kana son ka kafa doka, je gidanka ka kafa doka, je cikin unguwa kafa doka. Amma masallacin nan da kake gani, wannan gini mai kusurwa huɗu, na Allah ne kawai. Allah ke da faɗa a ciki, Allah ke da umarni, shi ke da sawa, shi ke da hanawa a ciki. Ba ka da magana illa ka mara ma maganan Allah baya a masallaci, amma ba ka da doka a cikin masallaci, ya kai babba. Saura kuma munafukai su ce, eh, da wani babba yake. Wannan kuma ba ƙaramin aikin ku ba ne, ina sauraro. Allah madaukakin sarki yana cewa, wa ma lahum alla yu'adhibahumullah. Me suka taka da Allah ba zai azabtar da su ba? Wa hum yasudduna an sabilillah, alhalin su suna hana ruwa gudu cikin addinin Allah, suna tsare addinin Allah. Sa'annan wani lokaci sukan bi salo na tsoratarwa, kamar da ya faru a wancan zamanin a Madina. Suna ƙoƙarin za a fita a je yaƙi, sai suna ƙoƙarin jan hankalin waɗanda za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ce musu, la tanfiru fil har, kar ku fita cikin zafi fa, ba ku irin zafin da ake yi ba, za ku je Tabuka, ai zafi kawai ya ishe ku. Wato dan dai su karya musu gwiwa kawai. La tanfiru fil har, kar ku fita cikin zafi. Allah subhanahu wataala yana cewa, wa inna minkum laman la yubatti'an, a cikin ku akwai munafukai waɗanda suke ƙoƙarin dakatar da ku, su sa muku ainihin ƙiuya, su sa muku ƙin fita. Fa in asabatkum musiba, idan wata musiba ta same ku, aka je yaƙi aka kakkashe wasu, sai su ce musu, kad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida. Na gode, mun gode ma Allah Da Allah bai sa mun tare da mu aka je wannan yaƙin ba, mu ma da mun mutu. Wannan magana munafukai kenan. Sa'annan daga cikin wannan hanyar hana ruwa gudu cikin addini da munafukai suka shiga a wancan lokacin shine ƙoƙarin hana a ciyar ko a taimaka wa addinin Allah. Idan za a taimaka ma addini, za a taimaka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku ciyar akan wa'anda ke wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mu'minai da sahabbai, kar ku ciyar da su, kar ku taimaka musu, kar ku ba su dukiyanku, hatta yanfadu, har yunwa da wahala ya ishe su, su da kansu sun gudu su bar Madina. Kaji ko? To wannan salo ne na munafukai ta hanyar yadda za su yi su toshe addinin Allah, hana ruwa gudu, hana musulunci ci gaba. Wannan mummunan hali ne, mummunan tabi'a ne. Yana daga cikin abubuwan da suke yi, wani lokaci cikin ƙwarewansu ma har masallaci suka gina, wai masallacin ya zamo inda za a rinka tattara makamai, za a rinka wato haɗuwa ana mitin da makiya a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama don a samu daman kai masa hari. Kamar yadda wani Abu Amir a lokacin, wancan lokacin suka yi shawara suka gina wani masallaci da ake ce masa Masjid Dirar a Hayyu Bani Salim ko Sulaim a can Madina. Da suka gina wannan masallacin, manufan masallacin shine idan mayaka makiya musulunci suka zo ta nan za su tarbe su, su kuma sun tara makamai su jira, su shirya suna jiransu. Suka aika 'yan aike a je Rum a kira Rumawa cewa ku zo, mun shirya, in kuka zo ku biyo ta wannan masallacin ku je mu kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hari. Bayan sun gama, sai suka zo suka ce ma Annabi, zo ka yi sallah cikin masallacin ka sa mana albarka. Insha Allah ta'ala ya hana shi, ya ce la taqum fihi abadan, kakka je ka tsaya cikin wannan masallacin har abada. Bayan ya ce walladina takhadhu masjidan dirara, wa'annan da suka riki masallaci na saboda cutarwa, wa kufran da kafirci, wa tafriqan bainal mu'minin, da raba kan mu'minai. Mun ji ko? Raba kan mu'minai halin munafukai ne, raba kai halin munafukai ne. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, ya zama wurin jira, zango, madakata na wa'anda suka zo yakan Allah da manzon Allah, nan za a tarbe su. Idan ka tambaye su kuma, wala yahlifunna, sun yi maka rantsuwa da Allah, in aradna illa al-husna, mu wallahi niyan mu kirki ne, nufin muna da niyan kirki muke da shi, mun ga cewa akwai marasa ƙarfi, akwai raunana, akwai mata ba su iya takawa daga nan zuwa masallacin ka sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muka gina wannan masallacin dan ƙarami saboda su yi ta sallah a ciki, saboda ba su iya zuwa can. Haka za su ce. Allah ya ce wallahu yashhad, Allah yana shaidan cewa innahum lakadibun, su maƙaryata ne. Wannan ayoyi guda biyu da muka karanta, muna fahimtar cewa Ahlul kitabi da waɗanda ke da irin wannan halin sun cancanci narko mai tsanani ga Allah subhanahu wa ta'ala, wal i'lanu sarih, da sanarwa wanda yake fili, an ihbatil mu'amarat, ga barin wato wanda ya danganci bata wato mitin da suke yi da shawarwarin da suke yi saboda bata addinin Allah. Wa kashfi anwa'il khida', Allah kuma ya bayyana, ya kwaranye mana, ya bayyana mana nau'i nau'i na yaudara da suke yi, wa ilqa'i shubuhat, da saka shubuhohi daban-daban da launi daban-daban na makirci. Da anna Allah ta'ala shahidun, ma Allah madaukakin sarki mai shaida ne ala sani'ihim dhalik, akan wannan aikin da suke yi. Ghairu ghafilin an makayidihim, Allah bai rafkana daga barin makirce makircen su ba. Wa sayujazihim, da sannu Allah zai musu sakayya ala su'i amalihim, akan mummunanan ayyukansu, wa mawaqifihim, da ainihin matsayarsu, almustaghraba, wacce take abin mamaki, almuttasimatu bitakdhib, wacce take da sifa da na ƙaryatarwa, wal juhud, da musantawa, wal inad, da taurin kai. Ajal innahu inzarun fi dunya qabla fawatil awan, lalle wannan wato gargaɗi ne a duniya da Allah ke musu kafin lokaci ya kure. Wa ilamun bil haqqi li alla yadhilla nas, sanarwa ne da aka bayyana gaskiya saboda kada mutane su bata. Wa tahdhirun min al mayl, tsoratarwa ne kuma daga barin karkata, min ahwa'in nufus, ma'a ahwa'in nufus, tare da ainihin son zukata, allati min akhassi al hasad, wanda abin da ke sa ma mutane yin wannan shine hasada, Wal inad, da taurin kai, wal kibr, da girman kai, da ƙoƙarin kare matsayinmu da mukaminmu, allati hamalat ashaba ala dalal, wacce ta dora masu wannan halin akan bata, bi anfusihim, batar da kawunansu, wa muhawalatil idlal li ghairihim, da ƙoƙarin batar da wasunsu. Kaga kenan sun hana miyagun ayyuka biyu, sun hada miyagun ayyuka biyu: su ba su shirya ba, sa'annan kuma su ba su son wani ya shirya, ba su son wani ya shirya saboda hassada, saboda kaka samu alheri, munafiki ba zai bakka ba. Munafurci ba shi da kyau, ba shi da kirki, ba halin musulmi ba ne. Munafiki makomansa tana da muni a lahira. Saboda haka ahir kamanta kanka da siffan mu'minai sosai. Musulunci ya ci gaba shine farin cikinka. Wane ne ya jagoranci musuluncin ya ci gaba ba ruwanka ba ne. Idan kai ne, falillahi alhamd. Idan ba kai ba ne, ka taya mai shi murna, Allah ya zaɓe shi, ya sa addini ya ci gaba ta hanyarsa, ba damuwanka ba ne. Wannan ma jin daɗin da kai, kana ya ka samu wani matsayi da lada da sakamako mai kyau a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Iyakacin abin da lokaci ya ba mu dama kenan. Allah muke roƙo abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, ya sa mana a mizani. Inda muka yi zamiyan harshe ko muka yi kuskure kuma, Allah ya yafe mana, ya yafe mana kurakuranmu, ya mana gafaran zunubanmu ga baki ɗaya. Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu, ya ci sa mu gama lafiya, ya sa mu wanye lafiya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا شقيا إلا سعدته، ولا حاجة فينا من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضاء ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.